Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. ‘'Yar Dandi ce, kashi na 29. Hankalin Alhassan fa ya soma tashi domin bai saba ganinsa a wannan halin ba. Gashi ya yi juyin duniyan nan kan ya tashi su tafi asibiti, amma ya masa banza. Ƙarshe ma Alhassan ɗin cewa ya zai taimaka masa ya tashin ko kuma ya ɗauke shi, amma ina, Abdul fa ya ƙi amincewa. Jiki babu laka Alhassan ɗin ya ɗauko wayarsa domin kiran doctor ɗinsa, Dr. Isha. Har ya yi dialing number ɗinta kuma ta shiga ta ɗauka ma, sai ta yi saurin katse wayar, tunawa da yi da halin mutumin nasa. Duk da yana cikin wannan halin ma, ya san ba ma zai taɓa bari ma ya ga doctor mace ba ta duba shi ba. Dole ya canza akalar kiran zuwa ga kiran abokinsa kuma likitansa, Dr. Kabir. Bugu ɗaya biyu Dr. Kabir ɗin ya ɗauka. Alhassan ya masa bayani kan cewa ya zo gidansa, yana da mara lafiya, da Allah ya duba sa. Abokinsa ne babu lafiya kuma zazzaɓi ne mai zafi. Ba ɓata lokaci Dr. Kabir ɗin ya ce gashi nan zuwa, kana ya katse kiran. Alhassan ya ajiye wayar a side drawer ɗin, ya nufa kicin ɗin domin ya haɗo wa Abilal ko da ruwan tea ne ko kuma kofi ya sha kafin doctor ɗin ya ƙaraso. Duk da dai ya san halin kayansa, da wuya ya sha ɗin ma. A gaggauce ya haɗo masa kofi kawai ya nufo ɗakin, hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin plate mai ɗauke da glass cup mai mugun kyau da kuma tsaruwa. Ya ƙaraso bakin bed ɗin ya zauna haɗi da ajiye plate ɗin da ke ɗauke da cup ɗin a gefensa. Idanun shi na kan Abdul da ke cikin bargo, har zuwa lokacin jikinsa bai bar karkarwa ba. Nan Alhassan ya shiga lallashinsa akan ya tashi ya sha kofi ɗin, amma fa Abdul ya maƙi tanka masa, kuma idon shi biyu yana jinsa. Kawai dai bai da ra'ayin amsa masa ne, kuma bai da ra'ayin shan kofi ɗin. Sai faman kawai limsar idanuwa yake yi a cikin bargon da duk ya lulluɓe jikinsa. Ya juya ya koma ya kwanta ma da ciki, yana ƙara lumshe ƙwayar idanuwan shi yana buɗewa a hankali a hankali. Duk sun ƙara masa nauyi saboda bai rintsa ba tun jiya har zuwa yau. Rabon shi da bacci ba tun shekaran jiya da daddare, shi ma ba wani baccin kirki yayi ba saboda ibadan dare da yake yi. A haka Dr. Kabir ya zo ya same shi da kayan aikinsa. Shi kanshi Dr. Kabir ɗin ya girgiza da ganin yadda zazzaɓin ya yi ma Abilal mugun kamu. Sai da ya tambaya wai kwanan shi nawa ne a wannan yanayi. Alhassan ya shaida masa fa daga jiya ne zuwa yau kawai. Dr. Kabir ɗin idanuwansa ke manne da glass ya ce, "What? Jiya zuwa yau shine yayi laga-laga haka?" Ya ƙara shi maganan da mamaki a ransa. Alhassan ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Dr. Kabir ɗin ya jinjina kai kawai, shi da kanshi ya tausaya wa Abilal saboda ya san yana jin jiki. "Ya ci abinci?" Dr. Kabir ɗin ya tambaya. Alhassan ya jinjina masa kai alamar a'a, ya nuna masa inda ya ajiye masa ma plate ɗin mai ɗauke da kofi da ya kawo masa wanda ya haɗa mai. "Ga kofi ma fa na ɗan haɗa masa kuma bai sha ba." Dr. Kabir ya ce, "Okay, ba damuwa." Daga haka ya fara ƙoƙarin duba Abilal ɗin ba ɓata lokaci. Ya duba BP ɗinsa ya ga yayi ƙasa, kuma damuwa ce ta sa haka. Cikin hanzari ya bashi taimakon gaggawa, ya sa masa drip bayan ya ɗebi jininsa domin ya je ya masa gwaje-gwaje. Domin ko already ya zo da komi nasa na buƙata. Cikin drip ɗin ya narka masa allurorin bacci domin Alhassan ɗin ya sanar da shi bai yi bacci ba tun jiya. Wasu magungunan Dr. Kabir ya rubuta wa Alhassan ya bashi, ya ce ya nemo yanzu a ciki a bawa Abilal ɗin guda ɗaya, in yayi bacci ya tashi. Alhassan ya ce to. Jiki na rawa suka fice daga ɗakin shi da Dr. Kabir ɗin. Suka fito compound ɗin tare, kowa ya hau motarsa suka fice a gidan. Bayan dakta ya ce zai dawo ba da jimawa ba. Direct Alhassan pharmacy ya nufa domin siyan magunguna. Driving yake yi, amma fa tunanin Abilal da kuma halin da ya bar shi yana ran shi. A gaggauce ya isa Dialogue Pharmacy, a nan ya siya magunguna ya juya ya koma gidansa. Yana yin parking ya fito cikin sassarfa, hannunsa riƙe da ledar magungunan da ya siyo, ya ƙarasa cikin gidan nasa hannunsa riƙe da ledar magungunan da ya siyo. Ko da ya shigo ɗakin yana tunanin zai ga Abilal na bacci, ai nan fa ya gan shi idon shi kar a buɗe, ya zuba a ƙofar ɗakin ido. Ba ƙaramin mamaki abin ya bashi ba saboda an masa alluran bacci fa. Shi ga tunaninsa ma ai tuni yayi nisa a baccin. Ƙarasowa ya bakin bed ɗin ya tsaya ya zuba masa idanu yana faɗin, "Ka yi bacci ne ka tashi, friend, ko baka yi baccin ba ne?" Ya yi masa tambayar fuskar shi ɗauke da mamaki. Shiru Abilal ya yi ba tare da ya ce masa komi ba. Alhassan ɗin ya zuba masa ido yana da tabbacin bai rintsa ba saboda ga idanuwansa nan jajir kamar garwashin wuta. A ɓangaren Abilal kuwa gaza baccin yayi kwata-kwata fa, duk da dai ga baccin yana ji a idanuwansa, amma ya gaza yinsa saboda tunaninta ya gaza ficewa a ƙahon zuciyar shi. Rabawa Alhassan yayi ta gefen ya zauna a gefen bed ɗin ta wurin kanshi.
Har yanzu fa cike yake da mamaki. Ya aje leda ɗin hannunsa a side drawer, ya cire wayan shi a aljihu, ya danna wa Dr. Kabir kira. Bugu ɗaya ya ɗaga, nan Alhassan ya roƙe shi kan ya dawo da wuri. Dr. Kabir ɗin ya ce insha Allah nan da 30 minutes ma zai dawo. Alhassan ya ce okay, daga haka suka yi sallama. Alhassan ya dawo da ƙwayar idon shi kan Abilal ɗin bayan ya gama wayar. Ya fara tunanin wani abu ne ke damun Abilal, abu ma gagarumi, domin kuwa ruwa baya tsami banza. Nan da nan Alhassan ɗin shi ma ya ƙara shiga damuwa. "Friend, dan Allah me ke damun ka ne please, ka gaya mun?" Alhassan ya yi tambayar muryarsa cike da zaƙuwa ya ji me ke damun abokin nasa. Abilal ya lumshe idanuwa kawai ya buɗe su ba tare da ya ce komi ba. Kwata-kwata fa ko magana baya so ma a masa, saboda kanshi kamar zai fashe haka yake jin sa. Juyar da fuskan shi kawai yayi gefe guda, ji yake kamar ana buga masa kacau-kacau a tsakiyar kansa. Har wani ɗil-ɗil gefen kwakwalwansa take yi masa. Dafa kan nashi yayi zuciyarsa cike da damuwa, ya rintsa idanuwansa, sannan Alhassan ya bi shi da shi, domin kuwa ko ba a gaya masa ba ya san yana mugun jin jiki ne. Maganin da doctor ya ce a bashi Alhassan ɗin ya ɗauko ya shiga ƙoƙarin bashi, amma ba fir Abilal ɗin ya ƙi amsa. Ƙarshe ma ya ce ba zai sha ba. Alhassan ya yi juyin duniya amma fa ya ƙi sha, gashi ya ƙi cin komi. Sai abin ma ya ƙara damun Alhassan ɗin, ya shiga damuwa ainun, ya ce bari kawai in kira Alhaji Babba in gaya masa baka da lafiya. Ni ciwon nan naka ma fa tsoro yake bani. An baka magani ka ƙi sha again, kuma ka ƙi cin abinci, an maka alluran bacci ka ƙi yin bacci, ko tantama babu wani abu ke damun ka a ranka. Gwara ma in kira Awwal Hub ko kuma Alhaji Babba in gaya musu kawai. Ya yi magana cikin damuwa, idanuwansa na kan Abilal ɗin wanda ya yi shiru yana sauraron sa har ya sauke ya dire da maganganunsa. Cikin muryarsa ta marasa lafiya da ke jin jiki ya fara magana. "Please kar ka kira su friend, na fara jin sauƙi fa." A hasale Alhassan ɗin ya amshe da sauƙi a ina? Ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan ruwa, ka ƙi shan magani, ta ina ne zaka samu sauƙi eh? Wani zaka ce kar in gaya musu? A'a, gwara in gaya musu gaskiya, kar ka zo ka mutar min a gida, ka bar ni da gwaramar Katsinawa da kuma Larabawa. Ya ƙara shi maganan yana latsa ƙaramar wayarsa da ke hannunsa. Abilal ya juyo da fuskan shi gare sa ya zuba masa ido cikin dahiya ya ce, "Please, wa za ka kira ni?" Alhassan ɗin ya bashi amsa a taƙaice, "Alhaji Babba." Abilal ya girgiza masa kai cikin ƙarfin hali ya ce, "Kar ka kira shi please dan Allah." Alhassan ya ce, "Why?" Abilal ya ciza lips ɗinsa na ƙasa wanda suka ƙara masa nauyi. Kana ya fara magana. "Kar ka kira shi please, yanzu idan ka kira shi hankalin shi fa zai dawo nan ne. Kaga kuma gobe zai je Kano akan maganan dawowar Awwal Hub nan garin ko?" Ya ƙara shi maganan da ƙyar sai da Alhassan ɗin ya matso ma da kunnen shi kusa da nashi kana ya iya jin me yake ce masa. Jim Alhassan yayi kana ya ce, "To shikenan, yanzu me kake so ka ci eh? Ka sha magani please. Ka san dai ba na son ganin ka a wannan yanayin wallahi. Ciwon ka kafiya ba wanda ya isa ya sa ka yi. A haka zaka samu sauƙin ne i?" Abilal ya yi shiru haɗi da mai da fuskan shi gefe guda kawai. Sai ganin surar Hilwa yake yi a jikin bangon. "Na tsane ki," Abilal ya faɗi a bayyane cikin fitar hayyaci. San bai ankare ma da cewar maganar da ya yi ta fito fili ba. Alhassan da ke sauraron sa ya zubo masa ido fuskansa cike da mamaki, haɗi kuma da ɗimbin tambayoyi a zuciyarsa. Tunani yake yi, wai shin menene Abilal ɗin ya tsana? Wato dai kamar dai yadda tunaninsa ya basa ne, akwai wata a ƙasa. "Wace ce ka tsana friend?" Alhassan ɗin ya jefa wa Abilal tambaya. Ajiyar zuciya Abilal ɗin ya sauke mai mugun daɗi, ya ja gauran numfashi, ya yi jim jim, sannan ya ƙara sauke wata ajiyar zuciya ya lumshe idanuwansa. Alhassan ya ƙara jefo masa tambayar da ya masa a baya cewa wace ce ya tsana ne. Shiru Abilal ɗin ya masa dan shi a zahirin gaskiya bai ma san maganar tasa ta fito fili ba. Alhassan da ya ja bakin shi ya yi shiru kawai yana nazarin rayuwar Abilal daga jiya zuwa yau. Kunna karatun Alƙur'anin ya sake yi, shi fa har yanzu tunani yake yi ko dai iskokai ne. Da ƙyar da ya samu ya lallaɓa Abilal ɗin ya ɗan sha tea kaɗan, shi ma sai da ya ce zai gaya wa Alhaji Babba. Sannan ya samu ya ɗan sha kaɗan wanda ko yaron goye ma ba zai ishe shi ba. Alhassan ya bashi maganin da doctor ya ce a bashi ya koma ya kwanta yana jin jikinsa kamar ba nasa ba. Alhassan ya jona burner ɗin turaren wuta domin ya san mutumin da mugun son ƙamshi kamar wani jinnu. Lumshe ido Abilal ya yi, ba ƙaramin jin daɗin ƙamshin ya yi ba, saboda har da hakan ma yasa yake nacewa a gidan Awwal Hub ɗinsa. A koda yaushe ƙamshi yake ji kamar gidan Shuwa Arab. Ko da yake ai suwa su biyu biyu bayan Indians kuma da Larabawa a son ƙamshi da bakatsinan mutum. Kimsa ɗakin Alhassan ya shiga yi saboda mutumin.
Baya saboda mutumin mai tsafta ne. Ƙarya ne kaga ko da tsinke a bedroom ɗinsa ko kuma bathroom ɗinsa. Shi ɗin ya fi mace ma tsafta da kuma kwas-kwas. Yana gama kimtsa ɗakin ya ƙarasa inda gwaskan yake. Ya yi masa tayin wanka ko kuma yana tambayansa ya ƙara jin daɗin jikin nasa. Banza nan ma Abilal ya masa. A zuciya Alhassan ya ce, "Ka ji da shi uban 'yan izza kawai." Yana gama faɗar hakan ya faɗa bathroom ɗin ya yi wanka. Ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya irin na 'yan hutu. Sun amshi jikinsa aino. A haka dai Dr. Kabir ya shigo ɗakin, hannun shi riƙe da wata kyakkyawar jaka mai ɗauke da kayan ayyukansa. Tunda ya shigo ɗakin idanunsa ke kan Abdulal, wanda idanunsa ke a buɗe. Shi ma ya zuba masa ido, kallo ɗaya biyu ya ɗauke ƙwayar idon shi akan Dr. Kabir ɗin. Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin ɗauke da sallama a karo na biyu. Alhassan ya amsa, "Abokina, har yayi baccin ya tashi ne?" Dr. Kabir ya tambaya daidai yana ƙarasowa bakin bed ɗin da Abilal ke kwance. Alhassan da ke tsaye gaban dressing mirror ya gama fesa perfumes kenan ya ƙaraso bakin bed ɗin yana faɗin, "Wallahi doctor, in gama ko rintsawa bai yi ba. Yadda ka bar shi to haka nan yake. Shi yasa ma na kira ka ɗazun ai." Dr. Kabir ya zaro ido, fuska ɗauke da mamaki, ya ce, "Kana nufin bai yi bacci ba? Duk da alluran da na masa?" Dr. Kabir ya jefo ma Alhassan tambayar. Alhassan ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa ya ce, "Gashi nan, wallahi ko rintsawa bai yi ba." Dr. Kabir ya ƙara cika da mamaki, ya ajiye jakar da ke hannunsa a ƙasan ɗakin, kana ya ƙara tambaya, "Ko kaɗan bai yi bacci ba?" Ya ƙara sai maganar yana mai ƙura Abilal ɗin da ido. Alhassan ya ce, "Wallahi doctor, bai rintsa ba. Ni kaina fa na yi mamaki." Dr. Kabir ya ce, "Ni ma na yi mamaki. Duk allurorin da na masa." Alhassan ɗin ya ce, "Wallahi kuwa dai doctor." Dr. Kabir ya ce, "Ya ci wani abu ne?" Alhassan ya ce, "Ya ɗan sha tea fa kaɗan shi ma, sannan na bashi maganin da kace a bashi." Doctor ya ce, "Ok, ba ni maganin in gani." Alhassan ya ɗauko magungunan ya nuna masa, ya dudduba haka na ya ƙarasa ya ajiye ledar maganin a side drawer ɗin. Ya ƙaraso ya taɓa jikin Abilal ɗin yana mai tambayar sa, "Ya jiki?" Aiko uban 'yan izza nan ya masa shiru. San ma bai tanka masa ba. Alhassan ya ce, "Doctor, an yi masa gwaje-gwajen jinin ne?" Dr. Kabir ya ɗago ya kalli Alhassan ɗin. Ya ce, "Eh, an yi masa. Result ɗin bai nuna komi ba fa. BP ɗinsa ne da ya ɗan yi low ya sa shi a wannan halin, kuma damuwa ce hakan ma." Alhassan ya yi shiru kawai yana kallon bakin doctor ɗin. Dr. Kabir ya ƙara dudduba jikin Abilal. Zuwa lokacin drip ɗin ya ƙare wanda aka sa masa, don haka ya cire masa. Ana cirewa aiko ya miƙe zumbur cikin dauriya, kamar zai faɗi yake ji, amma baka isa ka fahimci hakan ba saboda yana da matuƙar dauriya. Alhassan ya ƙaraso da niyyar ya taimaka masa, aiko ya dakatar da shi, kawai ya faɗa bathroom ɗin. Dr. Kabir ya bi shi da ido, kai da gani ka san izzar tasa ba ta banza bace ba, domin kuwa naira ta zauna. Gefe ya ja ya zauna a gefen bed ɗin. Alhassan ya dawo ya zauna shi ma kawai yana murmushi. Dr. Kabir ya fara bashi shawara kan yadda zai yi ya taimaki Abilal ɗin, wato ya san yadda zai yi da shi ya rage damuwan da ke cikin ransa tun kafin a zo ma level ɗin da ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Alhassan ya ce, "Insha Allahu." Kawai dai haka ya ce wa doctor ɗin, amma a ran shi cewa yake yi, ai Abilal halin shi fa sai shi, ba wanda isa ya sa shi balle kuma ya hana shi. Suna nan zaune suna tattaunawa akan rashin lafiyar Abilal ɗin. Daga toilet Abilal ya kiran Alhassan, tashi yayi ya je bakin ƙofar toilet ɗin. Daga cikin Abilal ɗin ya ce ma Alhassan ɗin da Allah ya bashi jallabiyar shi da kuma kayan shi zai sanya. To masu sauraro, a nan za mu dakata karanta muku wannan littafin. Ma da.